Mai suna Wani Al'amarin, wanda Hauwa M.U. Real Masha ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda har jirgin su ya yi arriving a Kano babu wanda ya san da zuwansu. Don haka ko da suka sauka ban yi tunanin akwai wanda zai zo tafiya da su ba. Amma abin mamaki sai na ga wasu mutum biyu sanye da kayan fadawa wanda bayin masarautar Kano ke amfani da shi a wani ƙatuwar Range Rover mai duhun glasses suna jiran isowarsu. Fitowarsu babu jimawa bayin suka nufe su haɗe da amsar luggage ɗin, sannan suka buɗe musu ƙofa suka faɗa cikin mota. Mintuna 30 suka kawo su Royal Palace ba tare da kowa ya san da zuwansu ba suka nufi apartment ɗinsu. Sai a sannan ne Yasir ya ɗan kalli Yarima. Cike da fargaba abin da zai biyo baya yana cewa, "Bros, yanzu me za mu faɗa wa mai martaba idan ya tambaye mu dalilin dawowar mu daidai lokacin da ya san muna kan aiki?" Wani kallo Yarima ya yi masa mai kama da harara kafin ya ce, "Whatever you mean personified. Haba bros, yanzu kawai sai na faɗa masa na yi resigning a aiki, me kake tunanin zai faru?" Gaba ɗaya ya juyo yana fuskantar sa cikin magana mai kama da gatsali ya furta, "Are you ready to violate at him?" Kai Yasir ya girgiza nan shi ma Yariman ya ci gaba da abin da yake yana sake cewa, "If you did not, just ka faɗa masa abin da ya faru kawai." Jinjina kai ya yi kamar wani dolo sannan ya zube cikin cushion yana sakin ajiyan zuciya. Zaman kurame suka fara ko da ganin haka ya sa Yasir ɗaukan waya ya shiga clicking. Lambar ummansa ya fara kira kafin ya nemi matarsa. Da sallama ta amsa masa, after sun gaisa take tambayar sa, "Son, ya aiki?" Ajiyar zuciya ya yi gwiwarsa cike da sanyi ya ce, "Ummi, muna Kano ai yanzu." "Kano? Yaushe kuka zo ɗin? Menene ya kawo ku Kano?" Jim yayi yana tunanin yadda zai faɗa mata abin da ya faru. Yana a halin shirin ya jiyo muryarta cikin faɗa tana sake tambayarsa. Sai da ya yi jarumta sannan ya iya cewa, "We make a decision to resign." Duk da Ummi ba ta gurin sanda ya faɗi kalmar sai da ta fidda ido waje, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Sai da ta maimaita ya fi sau nawa sannan ta ce, "What happened da har ya janyo za ku yi wannan ɗanyen aikin ba tare da kun sanar da mu halin da ake ciki ba? Anya ko yaran nan kuna cikin hankalinku?" Shiru ya yi har zuwa lokacin da ta kai aya sannan cikin sanyi ya ce, "Ummi, please. Ba fa haka nan muka yi abu da kai ba, it becomes necessary. Kai, ban son shirmen nan naku, idan banda kun raina mutane me zai sa ku yi hakan? Shikenan, idan kun ga dama tunda kun baro aikin sai ku zauna gida tunda haka kuka zaɓa. Please Ummi, zan ƙaraso yanzun za ki ji dalilin faruwar hakan insha Allah. Ba da niyya muka yi ba. Allah ya kawo ka lafiya, idan na ji abin da bai min ba ai ka san rai zai ɓaci." Ajiyar zuciya ya yi sannan ya furta, "Ummi, sai dai na shigo ɗin." Daga haka suka ajiye wayan. Duk abin da yake idanunsa na kan Yarima da ya kwanta idanunsa a rufe yana kallon sama. Bayan da ya gama ya shiga ya musu packing kayansa a gefe sannan ya wuce toilet don ɗaura alwala saboda gabatarwa sallar Magrib. Har ya fito Yazid na nan a yadda yake kamar mai bacci. A kusa da shi ya ɗan tsaya yana sauke hannun white long sleeve da ke jikinsa yana magana. "Bros, wake up, lokaci fa yayi." Buɗe ido yayi a hankali ya ɗan kalle su kafin ya yunƙura ya miƙe. A hankali shi ma Yasir ɗin ya zauna yana jiran ya idar su wuce masjid. Har ya fito ya riske shi a inda ya bar shi, daga nan suka fice suka nufi masallaci. Sai after isha'i sannan suka shigo cikin gidan. Sai a nan Yarima ya samu damar yin magana da Yasir ɗin yana shaida masa zai je ya ga ummansa. Jinjina kai Yasir ya yi sannan ya ce, "Mu je, idan mun fito sai mu ƙarasa gurin Ummi because ina tsoron faɗan Ummi idan ta kama ni ni ɗaya." Tare suka jera amma babu wani hira a tsakaninsu. Har suka shiga suka fito, daga nan suka nufi apartment ɗin Ummi. Tun daga shigarsa Ummi ke bin su da kallon tuhuma. A haka suka gaida ta kana suka zauna shiru. Kallon su ta yi su duka biyun ta ga kowanne fuska a cunkushe. Haɗa fuska ta yi ita ma sannan ta kalli Yasir. "Dama abin da ya kawo ki kenan? Ku zo ku min shiru? Ina bayanin da kace za ka sanar min?" Shiru yana sauke kai ƙasa, hakan da ta gani ya sa ta sake yin magana. "Kai nake sauraro ko kuma ka tashi ka bani guri tunda ba abin da na kira ka ka min ba kenan ka sani." Bai iya ɗagowa ya kalle ta ba sai magana da ya fara cikin sanyin jiki ya fara mata bayanin duk abin da ya faru a Abuja. Har kawo kan resigning da suka yi.
Shiru ta yi cike da jimami da kuma takaicin abin da ya idanunta a kan Yarima tana bin sa da kallon tausayawa. A hankali ta girgiza kai tana mai jin wani irin yanayi yana tsirga mata na tsantsar ɓacin rai, amma duk da haka bata fasa magana ba. Nasiha sosai ta yi musu mai shiga wacce duka ta karkata ne akan haƙuri da ƙaddara mai kyau ko kishiyar hakan. Sannan suka mata sallama suka fice. Bayan fitarsa a apartment ɗin sallama suka yi da juna don yadda suka ga dare ya soma nisa. Daga nan Yasir ya nufi apartment ɗinsa, shi ma Yariman ya nufi ainihin apartment ɗinsu. Washegari kam tun da safe Mai Martaba ya sa aka kira masa su lokacin yana apartment ɗin Umma Fulani because lokacin fitarsa fada bai yi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi apartment ɗin don amsa kiransa. Suna shiga Mai Martaba ya nuna musu wurin zama cike da nuna musu alamun su zauna. Kawunansu a ƙasa suka zauna, zuciyoyinsu cike da fargabar abin da zai biyo baya, don sun san kiran ba na lafiya ba. Nan suka fara shan ruwan tambaya daga Mai Martaba, inda a karon farko ya fara jifan Yasir da tambaya. "Yasir, shin wane dalili ne ya sa kuka ajiye aikinku?" Duk da ya san amsar da zai bayar a lokacin, sai da ya ji shakkar faɗa. Umman Yazid tana zaune ita ma a gefe tana sauraron abin da zai faru. Dan tun da aka yi waya masarauta aka sanar da Mai Martaba abin da ya faru ya shaida mata. Wannan dalilin ya sa ta ba shi shawara a kira su a tambaye su dalilin aikata hakan. Ɓangaren da Yazid yake Mai Martaba ya kalla yana haɗe fuska don baya son ya nuna musu wani alama da zai sa su ƙi faɗar gaskiya. Babu zato Yarima ya ji muryar mahaifinsa yana musu faɗa akan abin da ya faru. Har ya gama babu wanda ya yi ko da tari. Sai a sannan Yasir ya ɗan gyara zama ya shiga yi wa Mai Martaba bayanin duk abin da ya faru. Duk da maganar ta taɓa musu zuciya gaba ɗayansu, hakan bai sa ya nuna musu ba ko a fuska. Daga haka ya sake musu nasiha, ya kuma nuna musu kuskuren da suka aikata game da aikinsu, sannan ya sallame su suka fice. Bayan fitarsa apartment ɗin ya rage sai Umma Fulani da Mai Martaba kaɗai. A nan suka fara tattaunawa akan matsalolin da ake yawan samu akan Yarima, wanda a kullum idan aka sami irin wannan damuwar ko wata magana ta fita dangane da shi ɗin take sawa ya ji matuƙar baƙin ciki da damuwa. Sun jima suna tattaunawa kafin suka gangara kan maganar auren Yariman da Zahra da ake kan samun matsala a yanzun. Wanda a ƙarshe ba su bar maganar ba har sai da suka yanke shawarar jiran ganin abin da zai faru ta ɓangaren Ambassador Abdulmalik. Kwanaki sun ci gaba da tafiya ba tare da wani sakamako ko magana daga ɓangaren Ambassador Abdulmalik ɗin ba, kamar yadda Mai Martaba ya yi tsammani. Wannan ta sa kan dole Mai Martaba ya taushi zuciyarsa haɗe da yanke shawarar tura ɗan aike don samo masa gamsasshen bayani game da inda matsalar ta kwana. Duk da ya fahimci Ambassador ɗin ba babban mutum ba ne, wanda shi da kansa sai yanzun ne yake ganin gara ma da aka samu wannan matsalar har ta yi sanadiyyar yankewar alaƙar da ke tsakaninsu. Ko da saƙon Mai Martaba ya riski Ambassador Abdulmalik, ba tare da ɓata lokaci ba ya shaida wa ɗan saƙon masarautar nasa saƙon na janye batun aure tsakanin Yarima da Zahra. Haka ɗan aiken ya juyo da mummunan labarin da Ambassador ɗin ya shaida masa na rashin yiwuwar aure tare da soke alaƙarsu da masarauta. Lokacin da saƙon ya riski ahalin masarauta, ga wasu daga cikinsu sam ba su ji daɗin wannan abun da ya faru ba. Sai dai babu yadda za su yi, nan suka fawwala wa lamarin Ubangiji tare da neman sauƙi daga gurinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa yayin da a kowane bigire al'amura da dama suke kan faruwa, wanda mafi yawa daga ciki suka ta'allaka a kan neman aure ga Yarima Yazid da aka yi ta yi, amma duka babu nasara. A ɓangaren Adda da Ladidi kuwa kusan za mu iya cewa rayuwarsu ta koma gefe guda, wanda tun bayan auren Yarima da suka ɗauke wa masarauta ƙafa, ko da zuwansa ya kama su ba sa leƙawa. Idan kuwa har ka gansu sun zo, to fa sai dai ko munafunci ya kawo su. Haka a kowane lokaci za ka iske su ba su da buri ko fatan da ya wuce a ce sun ga wani abu na rashin jin daɗi ya samu wani daga cikin ahalin. To fa a nan ne za ka ga farin cikinsu da murnarsu ta bayyana. Ita kuwa Aisha a nata gefen tuni ta fara sama wa kanta lafiya. Sai dai har kullum ita ma kan neman mafita take, amma ta rasa inda ya kamata a ce ta nufa, wanda zai zame mata wani jigo da za ta kama ya zame mata madogara a rayuwarta. Har kowane lokaci yau ma tana zaune a bedroom ɗinta tana sana'ar tata na mugun tunanin da ya zame mata jiki. Haka nan ta fara jin faɗuwar gaba na damunta. Can kuma kamar wacce aka tsikara ta miƙe ta zari veil ɗinta ta fito, fuskarta kamar ta macen da ke takaba. Babu wanda ta kula tsakanin Adda ko Ladidi. Duk da ta gabansu ta wuce ta yi ficewarta a gidan ba tare da ta tsaya ko bi ta kan ɗaukan mota ba, ta kama hanyar fita a layin nasu.
Bakin hanya ta tsaya tana duba abin hawa. Tricycle ta tare ta kwatanta masa inda zai ajiye ta, daga nan suka ɗauko hanya. Daidai kan titi ta sauka bayan ta sallame shi ta ci gaba da takawa da ƙafarta zuwa cikin Royal Palace ɗin. Sai dai maimakon a ce ta nufi hanyar cikin gida kamar yadda ta saba, sai ta ɗauki hanya bayan ta wuce ƙofa zuwa wajen layin ɗin gidajen bayi. Sannu a hankali take tafiya zuciyarta cike da fargabar abin da zai faru, har ta ƙaraso ƙofar gidan. A daidai ƙofar gidan ta tsaya shiru har zuwa wani lokaci. Ta ɗauki lokaci a tsaye a gurin tana tunanin gidan ne ko kuwa, kafin ta motsa. Ko da ta gama tabbatarwa kanta gidan nan ne, ta tasamma ƙofar shiga ainihin gidan gadan-gadan zuciyarta na daka. Bayan fitar Aisha a gidan kuwa da ya yi saura daga Ladidi sai Adda, nan suka sake buɗe sabon shafi, hira kan al'amuran da suka shafi masarauta. Sun kwashe tsawon lokaci suna maganar kafin Adda ta yunƙura ta miƙe tana cewa, "Kash! Kin ga na yi ragon azanci na manta ban tambayi yarinyar nan inda za ta ba. Don ni kam cikin kwanakin nan sam na gaza yarda da zaman shirun da take yawan yi. Gaba ɗaya cikin 'yan waɗannan kwanaki ta daina walwala. Ita ce kulle kanta a ɗaki, fita park, duk da na san ɗabi'arta ne, to amma ba kamar yanzu ba. Haka wani lokacin kuma za ta tusa mu a gaba tana kallo. Shin kin kula da wannan canjin kuwa?" Shiru Ladidin ta yi tana ɗan jinjina kai alamun ita ma ɗin ta gano hakan. "Anya kuwa ba kya ganin an samu wata matsala ne da har hakan yake faruwa?" Addan ta sake yin magana cikin yanayin jimantawa. "To Adda, ni mene zan ce ne akan wannan maganar? Na sha faɗa miki babu abin da ya faru fa, kawai ki kwantar da hankalinki. Ni na san ba abin da kike tunani ba ne. Yanzun kam ko da ma a ce abin da kike zargin ne, ai na faɗa miki abin da za mu yi. Daga zarar mun ɓatar da ita shi wanda zai zarge mu ko ya kawo tunanin mu ne muka aikata wani abu a kanta." Cikin gamsuwa Addan ta girgiza mata kai. "Tabbas wannan shawarar naki ya yi. Amma bari ki ga yanzun ma ni masarauta nake son zuwa don na jiyo wani labari. Ina son ko da a ce ba mu yi nasara a baya ba, a yanzu mu yi nasarar shiga tsakaninsu, ta inda za mu samu burin da muka ɗauki tsawon shekaru muna dako ya cika." Thumbs up Ladidi ta ma Adda cikin kurantawa haɗe da kambamawa ta fara hura mata kai. Ai kuwa take Adda ta fara jin kanta yana ƙara girma kai ka ce dutsen Dala ne. Wanda daga haka ne ita Addan ta yi mata bankwana ta fice a cikin gidan tana kama hanyar masarauta. Ɗan ƙaramin meeting Mai Martaba ya kira wanda duka-duka bayan Hajiya sai shi kansa, Umma Fulani, Abba Galadima sai kuma Ummin Yasir. Kasancewar meeting ɗin na sirri ya sa ba sa so a ce adadinsu ya wuce hakan. Mai Martaba ne ya fara magana yayin da duka suka yi shiru suna sauraron dalilin da ya tara su a gurin. Magana cike da zallar mulki yake cewa, "Kamar yadda kuka sani, wannan taron namu ba wai taro ne da yake kama da sauran zaman da muka yi a baya ba. Na san dai duka ko ban faɗa ba wasu cikinmu za su iya fahimtar dalilin faruwar hakan. Alal haƙiƙa wannan zaman da muka yi a nan a kuma wannan lokaci, ina son shaida muku ba a kan komai muka yi shi ba face a kan yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan gidan. Wanda mu kanmu idan muka tsaya muka yi duba babu lallai a ce mun yi saurin gano dalili ko maƙasudin da ya sa hakan ke yawan faruwa. Sai dai bisa mizanin hankali idan muka yi duba da abubuwan da ke kan faruwa a yanzun da ma waɗanda suka faru a baya, wannan abubuwa suna ɓullowa ne daga wasu mutane wanda mu kanmu ba mu san ko su waye ba. Haka suna faruwa ne ba don komai ba sai don ana so a ga bayan wannan gida namu. Amma ko ma su waye, idan har sun fi ƙarfin saninmu, ba su wuce da sanin Ubangiji ba. Kuma mu gare shi muka miƙa dukkan wasu lamuranmu. Haka kuma a kullum gurinsa ne kaɗai muke kai kukanmu tare da neman mafita a gare shi. Mun sani wayo, dabara ko ƙarfinmu duka ciki bai isa ya ba mu abin da muke nema ba. Da wannan ne muke fatan Ubangiji ya ci gaba da kare mu daga sharrin masu sharri. Amin duka suka amsa don kowa yana da damuwa musamman akan lamarin gidan da lokaci bayan lokaci sai an samu wani abu ya faru. 'Yan maganganu aka ɗan yi na ɗan wani lokaci kafin Abba Galadima da tun zaman bai ce komai ba ya gyaran murya ya fara magana shi ma. "Tabbas wannan al'amari akwai ruɗani a cikinsa. Haka nan akwai abin dubawa a kansa, sai dai mu a gurinmu babu wani da za mu ɗaga mu ce muna zargin da sa hannunsa a cikin matsalar. Sai dai addu'ar dai ita ce za mu ci gaba da yi. Haka nan ina roƙon alfarma musamman akan matsalar yarona da mu sake jajircewa muna nema masa kariya daga maƙiya." Duka sun fahimci akan wanda yake maganar ko da bai yi specifying ba. Don haka duk suka sake nutsuwa suna sauraron jawabin.
Sannan maganata ta gaba ita ma dai kan matsalar yarona ne, saboda haka idan na faɗi wata magana ba daidai ba ina fatan duk za ku min uzuri. Dalili kuwa shi ɗan adam ajizi ne. Na'am suka yi da jawabin nasa ba tare da ya saurara ba. Ya sake nausawa cikin bayanin abin da ke ransa. A daidai wannan lokaci ina so na yi amfani da wata 'yar dama da na ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bani, wanda a nawa hasashen da kuma tunanin nake ganin a yanzun tunda har Allah ya sa kowa yana jin ba zai iya amincewa ya ba mu aure a gidansa ba, kan wani dalilinsu da har yau an kasa samun wanda zai same mu ya mana bayani kai tsaye. Nake ganin me zai hana mu ba za mu taru mu rufa wa kanmu asiri ba. Hajiya da ita ma dukkansu babu wanda ya tofa albarkacin bakinsa tun zaman. Idan aka ɗauke Mai Martaba da ya fara magana, sai ko yanzu da Abba Galadima yake kan yin nasa jawabin. Take ta yunƙura tana tambayar Abba Galadiman, wane irin rufin asiri ne kake magana, Aliyu? Jinjina kai ya yi sannan ya kalli Mai Martaba da cewa, tun daga lokacin da aka fara samun matsala game da maganar auren yaron nan na yi ta hasashen anya ba za mu haƙura da neman auren yarinyar kowa ba. Tunda har Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yaran nan, ko da dai ba wai masu yawa ba ne, alhamdulillah. Tunda har muna da su na ga dacewar me zai sa mu ba za mu duba a tsakanin yaran namu ba, tunda har muna da yadda za mu yi mu nema wa kanmu maganin damuwarmu. Amma yaya kuke gani? Ni wannan ita ce shawarata. Na tabbata dai Abir ƙanwa ce a gurinsa. Babu yadda za a yi idan har wani a waje ya guje shi saboda ciwon da ke jikinsa ko wani aibu, ita ma ta guje wa hakan. Na tabbata ba ta da yadda za ta yi, dole ne ta zauna da shi ko da kuwa a ce zai ƙare rayuwarsa a haka. Haka nan shi ma kansa. Shin ya kuke ganin shawarata? Ya yi maganar yana kallon su duka. Tabbas maganarsa tana kan hanya. Amma ta ya za su fara amincewa har a yi wannan al'amarin bayan sun san cewa Abir ƙaramar yarinya ce da duka har yanzu ko sanin kanta ba ta gama yi ba? Idan har suka ce za su yi haka, to fa sun tabbata za su cutar da rayuwarta ne. Idan kuma har sun ce ba za su yi hakan ba, to yaya za su yi kenan? Wannan shi ne tambayar da kowa yake yi wa kansa a gurin idan aka ɗauke Fulani da ta yi nisa cikin dogon zangon tunani. Nan kowa ya shiga kawo nasa ra'ayin a kan maganar. Hajiya kam tun da suka fara maganar ta yi shiru ta ƙi cewa komai. Zuwa wani lokaci ta sauke wani nannauyin ajiyar zuciya sannan ta kalle su ɗai-ɗai lokacin da ta fara magana. Gaskiya ne duka shawararku abin a duba ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kamar yadda kuka sani, Abir yarinya ce ƙarama. Mutumin da bai gama mallakar hankalinsa ba ina ganin bai kamata a ce an zartar da irin wannan hukunci a kansa ba. Duk da kun san hakan ba haramun ba ne a addini. Bayan haka shi a kan kansa Yazidun, idan har ba ku manta game da matsalar da ke tare da shi a wancan lokacin, kun san irin sharaɗin da yake kai na daga magani. Shin me zai hana mu yi wani abu kafin mu yi tunanin damƙa Abir a hannunsa? Kallonsu ne ya koma kan Hajiya har ma da hankulansu don maganarta sosai ta ratsa su duka. Nan ita kuwa Hajiyan ta ci gaba da magana. Ni a nawa ra'ayin ina ganin ya kamata mu ɗan jinkirta da maganar Abir daga nan zuwa ta ɗan ƙara wayo. Kafin lokacin sai mu yi amfani da wannan damar mu yi ƙoƙarin dubawa ko da a cikin bayinmu ne mu nema masa wata ƙwaƙƙwara wadda ta haka ma kaɗai ina ganin za mu iya fahimtar samuwar lafiyarsa. Shin me kuke tunani a kan wannan maganar? Nan shawara ta koma kan maganar Hajiyan don suna ganin maganar tata abar a ce sun duba ce. Amma cikin bayin su kansu duk da a ƙasansu suke, umarninsu suke bi, shin waye zai yarda ya ɗauki ‘yarsa ya ba da ta har hakan ta faru a kanta? Anya akwai adalci a cikin wannan maganar? Tabbas wannan shawara ne da ya yi ma'ana. Amma kafin nan wace baiwar ce kuke ganin ta cancanta a zaɓa game da wannan al'amarin? Fulani ta tambaya. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta furta, mutum ɗaya ce nake tunani a wannan bigiren, wacce na san ko me muka ce za mu yi a kanta iyayenta ba za su taɓa ƙin amincewa da duk wani hukuncinmu a kansu ba. Jinjina kai Mai Martaba ya yi cikin gamsuwa da maganar Hajiyar nasu. A hankali Ummi ta kalli Umma Fulani bakinta ɗauke da tambaya. Su waye su waɗannan ɗin? Ni kam na gaza fahimta. Gidan sarkin kasuwa. A hankali ta yi squeezing fuskarta tana son tunano ainihin gidan da ake magana a kai. Ido ta fitar waje cike da fargaba tana faɗin, shin wannan hukuncin akan Jidda ake magana zai tsaya? Ku yi min bayani, na kasa ganewa. Kamar yadda na sani gidan sarkin kasuwa ba shi da wata yarinya bayan ita. Itan ce ake nufi ko kuwa wata daban aka samo shin?
Sarautar sarkin kasuwa tana nan a gidan da na jima da sani ne ko an canza? Babu wani canji da aka samu, gidan da sarautar take har yanzu tana nan a gidan kamar yadda kika riga kika faɗa. Wannan maganar duka akan yarinyarsa muke yin ta. Hawaye ne suka fara zirarowa daga idanun Ummin Yasir a lokacin da ta ji tabbacin sarautar tana nan a gidan da ta sani. Kuma duk maganar kamar yadda ta ji ba kowa ake nufin za a ba wa Yarima a matsayin saɗaka ba face Jidda. Gaba ɗaya idanunsu ne ya koma kan Ummi cike da mamakin kukan da take a lokacin. Wanda ni ma ganin hakan da na yi ya sanya ni shiga matuƙar ruɗani game da wannan al'amarin da yake kan faruwa. Shin wai masu sauraro, mene ne hawayen Ummi ke nufi? Ni kam na gaza fahimtar abin da yake shirin faruwa. Ku biyo mu domin ganin yadda lamarin nan zai kasance. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.